Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu sake sauraro ku a cikin wani sabon shirin na Rigar 'Yanci, shirin da ke nazarta da labarta muku wadda ake ciki a da'irar mulkin siyasa a ƙasar nan. Kana mita sau ga masu mulki har ma da wanda ake mulka, tare da baku damar faɗin albarkacin bakin ku, amma fa ƙarƙashin hurumin dokar ƙasa. A bisa la'akari sashi na 39 da na 22 cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Har ila yau dai mu yi amfani da wannan sashi na 19 a cikin kundin faɗin albarkacin baki na duniya, wanda ya sa hale wanda da shi ɗin ne mu da ku da su muke kafafa. Malam Bahaushe ya ce wai fa in ba cinyar ba kafar bayan. Malam Bashir Gulmari, cikakken ɗan aƙidar siyasan nan na gidan sanatan Jigawa ta Gabas, ya ce siyasa fa tabbas ta ɗan siyasa ce, amma da yawan 'yan siyasa suna kawai suka tara. Jagoran al'umma kullum shine a gaba gaba wajen tunanin samarwa da al'umma su mafita tare da kawo ci gaban da zai amfane su. Kan hakan tabbas al'umma ta Jigawa ta Gabas sun yi gamo da katar na samun jagora irin distinguished Senator Abdulhamid Malam Madori. Sanata mai wakiltar Jigawa ta Gabas kana shugaban kwamitin kula da harkokin 'yan sanda a ƙasar nan. Malam Bashir Gulmari ya magantu kan irin ɗimbin ayyukan na mai girma sanata.
Salamu alaikum jama'a, wannan shiri na Rigar 'Yanci da aka ƙirƙire, Malam Sa'idu, mun gode wa Allah. In ba dan haka ba, ba za mu samu damar faɗar ayyukan ma'aikata da suke abin kirki, musamman 'yan siyasa kamar Sanata Ahmad Abdulhamid ba. Godiya muka zo mu a madadin local government takwas ta Jigawa ta Gabas. Jama'a maza da mata, babba da yaro, 'yan makaranta, tsofi da dattawa suka same ni suka ce a zo a yi wa mai girma Sanata Ahmad Abdulhamid Malam Madori godiya irin dandazon lura da al'umma da yake, saboda tun da aka kafa dimokuraɗiyya a Najeriya har aka yaye mu daga Kano, mu ba mu taɓa sanatan da ya damu da al'umma ya bar wayarsa a buɗe, Twitter a buɗe, Facebook a buɗe, WhatsApp a buɗe, za ka same shi direct komin dare komin rana ka faɗa masa kokensa. Sa'idu, na rantse da Allah yanzu gidan nan da na shigo akwai ɗan makaranta zai ji na wa ya same ni ya ce, "Bahari, na samu admission." In ce faɗuwa ta zo daidai da zama, saboda ambassador yana neman irin ku matasa. Waccan shekarar mun yi, bana ma za mu daɗa yi, kuma ya ba da umarnin duk yaron da ya samu admission, ko mace ko namiji, duk jami'ar da take arewacin Najeriya a kawo, ya ɗau nauyi. Dama burinsa al'umma, kuma burinsa a gina yara manyan gobe, saboda shi ɗan siyasa ne practical wadda ya fara siyasa tun daga naziri, ya san daɗinta, ya san wahalarta, kuma ya san darajar mutum mai zaɓe wanda zai hau layi ya dangwala. Saboda haka ambassador, in ka duba ka gani duk ƙauyukan
Kalamanka na bayyana ƙarar cewa tun da aka kafa demokradiyya ba taɓa samun sanata jajirtacce mai kula da ayyukansa sanar tallafa al'umma talakawa ba irin Sanata Abdulhamid Malam
Na rantse da Allah Sa'idu, akwai sanatan da na tambaye in ce ya ake ciki ba a samun ka ta waya, ya ce wayarwa zan ɗau bare amin message na duba. Amma na rantse da Allah ambassador direct zaka kira shi ya ɗaga, direct zaka mar message ya buɗe ya gani. A kullum message yana shiga wa ambassador sama da 1000, amma zai ware local government by local government, Kirika Sama, Birni wa Guri, Kaugama, Malam Madori, Auyo, yayi 5 5 ya duba ya ga masu mahimmanci ya dora, ya ga na gaisuwa ya yi reply. Mi ake buƙata? Shi jagora kullum in Allah ya azurta ka da jagora mutumin kirki, ka gode wa Allah. Mu Jigawa ta Gabar wallahi mun gode wa Allah, kuma Allah zai ƙara mana ni'ima akan ni'ima. Ambassador, muna roƙonka Allah ka bashi ikon maimaitawa, saboda sanatoci da muka yi kimanin shine sanata na shida daga kafa dimokuraɗiyya zuwa yau, wallahi babu wanda talaka yake alhinin ya gode wa Allah da ya bashi wannan sanata kamar ambassador, babu shi, sai dai godiya. Kuma muna ƙara mar fatan ya maimaita ya ƙara. Kuma ina ƙara jan hankalin matasa, wallahi ku yi haƙuri ku ƙara fuskantar ambassador. Mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai karɓar baƙo, mutum ne mai taimakon baƙo, mutum ne mai taimakon ɗan gari da birni da ƙauye, mace da namiji. Mun gode wa Allah, Allah ya ƙara masa nasara da kyautatawa.